الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 18 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 25 ga watan Afril, shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad buna Abdulhalim buna Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah. Kamar yadda yan uwa suka sani, wannan tarihi mun ɗauko shi daga cikin littafin Rijalul Fikar wadda a wata fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi. Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan uwa wasu manta ba, muna ƙarƙashin mas'alatu talaqati thalas, matsalan saki uku a kalma ɗaya, matsala wanda malaman fiƙihu suka kai su komo a kanta. Matsala ce wanda Shekul Islam ya fuskanci matsatsi sosan gaske a kanta tsakanin shi da malaman zamanin shi. To saboda adalcin malamai marubuta, malam ya yi ƙoƙari ya kawo hujjoji da dalilai na waɗanda suke ganin saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. To a yau malam zai ƙoƙari ya ɗan waiwayi dalilan Ibn Taimiyya, wanda shi yake da fahimtar cewa saki uku a kalma ɗaya a lokaci ɗaya to saki ɗaya ne. Shi ne mala ya ce, amma mazhab Shekul Islam Ibn Taimiyya wa ba'd ashabihi wa talamizihi, mazhabin Ibn Taimiyya da wasu daga cikin almajiran shi da waɗanda suke da fahimta irin nashi daga cikin malaman Sham a wancan lokaci, fahuwa anna hazi talaqati thalas, cewa waɗannan saki uku imma tu'tabaru wahida, innama tu'tabaru wahida, wannan saki ana kallon shi a matsayin saki ɗaya ne. Da mutum zai ce da matan shi ya sake ta saki uku, ko ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki, kaga uku, to ɗaya ne. Ko ya sake ta ya je ya dawo ya ce na sake ki, ko ya ce na ƙara sakinki, na ma ƙara sakinki. An gane? Ko kwana nawa ne tsakaninsu, in dai ba ta gama idda ba, har yau wannan igiyan na biyu da na uku da ya faɗa ba su da mahalli. An gane wannan da kyau ku? To sai mala ya ce wa yumkin ma'aha arraja'a, a irin wannan saki miji yana da daman kome, mithlama yumkin ar-rajulu an yarja ila zawjatihi allati talaqaha wahida. Zai iya yiwa wanda ya saki uku a kalma ɗaya to daidai yake ga wanda ya saki matan shi saki ɗaya bata gama idda ba, yana da daman ya ce ya dawo da ita. Wannan ko shakka da tambaba babu, kuma ta dawo. Innahu ya ƙulu wa hazal qawl manqulun an ta'ifatin min as-salaf, an ta'ifatin min as-salafi.
Malai ce wannan magana an samo ta daga wasu daga cikin magabata cewa mutumin da ya saki uku a kalma ɗaya to saki ɗaya ne. Min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda suke da wannan fatawa daga cikin sabon annabi, mithlus Zubair bin al-Awwam, akwai Az-Zubair dan Awwam, wa Abdurrahman bin Auf. Wa yarwa an Ali, ana ruwaito irin wannan fatawa da ke cewa saki uku a kalma ɗaya to saki ɗaya ne, cewa Sayyidina Ali dan Abi Talib yana da wannan fatawar, yana da wannan fahimtar. Wa an Ibn Mas'udin wa Ibn Abbasin, haka Ibn Mas'ud da Ibn Abbas su ma wannan ita ce fahimtar su cewa saki uku a kalma ɗaya to saki ɗaya ne. Wa huwa qawlu Dawud, wannan shine fahimtar Dawud Zahiri wa aksari ashabihi, da kuma mafi yawancin almajiran mazhabin shi. Wa yarwa an Abi Ja'far Muhammad bin al-Baqir bin Ali bin al-Husayn, irin wannan fatawa cewa saki uku a kalma ɗaya to saki ɗaya ne, Abu Ja'far Muhammad al-Baqir yana da irin wannan fahimta, wabnihi Ja'far Sadiq, da ɗan shi Ja'far Sadiq, an Abi Ja'far Muhammad al-Baqir. ولهذا ذهب إلى ذلك من ذهب من الشيعة. To kasantuwan Sayyidina Ali ya ruwaito saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, aka samu Abu Ja'far Muhammadu al-Baqir yana da irin wannan fatuwa, sannan ɗan shi Ja'faru Sadiq shi ma yana da irin wannan fatawa. Sai aka samu wasu ɓangare daga cikin 'yan Shi'a suna da fahimta cewa saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Wasu ɓangare daga cikin 'yan Shi'a su ganin suke yi ma saki uku a kalma ɗaya to saki ne na bida'a, ko ɗaya ma bai yi ba. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa lokacin da Ibn al-Mutahhir ya baiwa sarkin Sham fatawa a kan cewa sakin da yawa matan shi saki uku a lokaci ɗaya sakin ma bai yi ba, sarki ya ji daɗin wannan fatawa, ya sa a lokacin sarkin ya markaɗe zama ɗan Shi'a. Za mu zo za mu tattauna wannan. Ya kori malaman Ahalus Sunna a majalisin shi, aka koma aka rubuta littafin Miftahul Karama fi Fiqhil Imama, aka ci mutuncin sunna, aka ci zarafin matan Annabi da iyalan gidan shi da sahabban shi. A lokacin ne Ibn Taimiyyat al-Harrani ya rubuta shahararren littafin shi mai suna Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi Naqd Kalam Shi'atul Qadariyya. Duk malaman da suke gaba ko suke adawa ko suke hassada da Ibn Taimiyya, babu wanda ya iya maida mu wancan takadarin ɗan Shi'a da martani sai Ibn Taimiyyan da dai ba a so. Shine martanin da a yau ake cin amfanin shi, kuma za a ci gaba da cin amfanin shi har zuwa sanda Allah Maɗaukin Sarki zai gaje ƙasa da waɗanda suke kanta. Wannan bayani Mala ce karanta Fatawa, juz'i na 3, shafi na 63. Mala ya ce wa yastadillu Sheikh al-Islam lita'ayid mazhabihi. Ibn Taimiyya yana kafa hujja domin ya ƙarfafi wannan mazhabi nashi wa isbatihi, da kuma tabbatar da wannan mazhabi da fahimtar shi a matsayin saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, bil Qur'ani, yana kawo ayoyin Alqur'ani, wa sunna, kuma yana zuwa da sunna, wal qiyas, da kuma qiyas. Mala ya ce walil ittila'i alal bahasi wal istidlal, duk wanda yake son ya yalwata bincike akan wannan qadiyya kuma ya samu dalilan da zai kafa hujja da su bi tafsil, dalla dalla, filla filla, Raje Zadul Ma'ad, ka koma karanta littafin Zadul Ma'ad lil Hafiz Ibn al-Qayyim, mabhas a ƙarƙashin inda ya ce man tallaka talatan bi kalimatin wahida. Mai hukuncin mutumin da ya saki uku a kalma ɗaya? A juz'in shi na huɗu na littafin Ighathatul Lahfan, shi ma malamin Ibn al-Qayyim ya yi waɗannan bayanai gamsassu a cikin wannan matsala ɗin. Mala ya ce wa fil haƙiƙa inna Shaykh al-islam kana sabab fi zuhuri hadhihi al-mas'ala. Gaskiya al'amari, Ibn Taimiyya shine sababin bayyanan ita wannan matsala a duniya baki ɗaya, cewa saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Ba ba ta ba ne, amma shine sababi. Misali, a abin da muka sani, jalsatul istiraha a dainan Najeriya, kan mu faɗaɗa mu ce wasu ƙasashe na Afirka, a abin da muka sani sababin bayyananta waye? Mala Albani ne. Haka matsalan ajinu, haka matsalan ruƙiya, haka ne da masail da yawan gaske ta sanadiyyan shi ne. Ba wai babu dalilan da hujjojin ba ne, kuma ba wai malamai ba su san su ba ne, duk sun san su kuma suna karantawa hujjoji a ko'ina. Kun gano wannan da kyau ku? Amma bayyanan abin, Allah maɗaukin sarki ya girmama shi, a bakin shi ne aka fara ji. An gane? To haka Ibn Taimiyya a bakin shi ne wannan matsala ta saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne ta shahara. Mala ya ce washti hariha, da kuma shaharar matsalan aka ji ta a sasannin duniya. Wa ilaihi yarji'ul fadlu fi zalika, zuwa ga Ibn Taimiyya ne wannan falalan take komawa. Sawa'un tafarrada huwa bidhalik am kana min as-salafi man yara fiha hadha ar-ra'y. Shi Ibn Taimiyya shi kadai yake da wannan fahimta, ko cikin magabata an samu waɗanda suke da wannan fahimta? To daidai inda aka yi komo shine aka fara jin shaharanta a bakin shi, ba wai shi ya fara kawo ta ba, ba shi ya fara ƙirƙiranta ba. Me aka ce? Shaharan matsalar. Malai ce am kana min salafi man yara fiha hadha ar-ra'y innahu huwa alladhi hamala rayataha. Ibn Taymiyya dai shine wanda ya ɗauki tutanta. Walamma abda ra'ayahu wa tahqiqihi fiha wa tahqiquhu fiha asara dhalika istighraban wa ittiraban fi awsat al-fiqhiyya. Lokacin da Ibn Taymiyya ya zo da wannan fahimtan, athara dhalika istighraban, sai malamai su ga ya zo da wani bakon abu, wattiraban, hankali ya tashi, waɗannan ta buge-buge da nushe-nushen dalilai fil awsatil fiqhiyya, a duniyan baje kolin bayanin fikihu. Malamai da alkalai suka yi ta samun matsala, aka yi ta karo akan ita wannan matsala ɗin. Kamar yadda muka sani, wannan ba waje ne na matsaya mu yalwata harshe a kan wannan matsala na saki uku a kalma ɗaya saki nawa ba ne. Sai dai za mu karanta hadisai ɗaya ko biyu da ɗan taliki ɗan gajere haka a kan ita kanta wannan matsala ɗin. Amma fagen baje koli na wannan ƙadiyya muna da su da yawa cikin littattafanmu da muke karantawa a yanzu. Akwai inda muke karanta masail alfiqhiyya kamar Bulugul Maram, kamar Sahihu Muslim, Sunan na Addarimi, da Sharhu Sunna na Hafizul Bagawi. Duk a nan da izinin Allah in karatunmu ya kai ga wannan waje, to za mu zo za mu tattauna bidikka. To ita wannan fahimta na Ibn Taimiyya ga dalilinta a cikin Bulugul Maram a babu talaq.
A lamba hadisi na 1105, Ibn Hajar ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara masu yarda, ya ce kana talaqu ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saki ya kasance a zamanin Annabi wa Abi Bakarin, da zamanin Sayyidina Abubakar, wa sanataini min khilafati Umar, da shekaru 2 a khalifancin Sayyidina Umar, talaqu thalathi wahida, saki uku a kalma ɗaya a lokaci ɗaya, to saki ɗaya ne. Faƙala Umar, a zamanin Sayyidina Umar ya ce innan nasa qad ista'jalu fi amrin kana lahum fihi unatun, mutane suna gaugawa ga abin da suke da daman su bi shi sannu a hankali, sai su yi abincin ƙwan makauniya, su yi abin da shari'a bata ba su izini game da yin shi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Falau amdainahu alaihim, ya ce koma dai kawai ma mu zartar masu ne, kamar yana tambayin shawara ne, dan ya hau mumbari ne na huduban Juma'a, ya ce ga abin da mutane suke yi, abin da ya kamata Allah maɗaukin sarki ya umarce su da cewa at-talaqu marratan, to su ba haka suke yi ba. To kuma a zartar ne. Fa amdahu alaihim, kawai sai ya jawabi ya ce to ma daga yau duk mutumin da ya sake yau matan shi saki uku a kalma ɗaya, to shikenan sakin ya zama saki uku. Kamar yadda malamai suka faɗa, Sayyidina Umar bai taɓa zartar da wannan hukuncin ga kowa ba. A ranar Juma'a yi wannan jawabi, ana sauka Juma'a sahabbai sun fi 1000 suka je gidan suka ce ba zai canza abin da Annabi ya gama rayuwa a kan shi ba. Haka Sayyidina Abubakar, haka shi ma hukuncin da yake nan a farkon zamanin shi shekaru 2, ya kuma zai zo ya canza. An gano wannan? Idan ka samu waɗanda ba su fahimci addini ba, sai su kawo maka alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Wai wannan dalilin su kenan cewa abi sunnan khalifofi, daga cikin khalifofin a Umar na ciki. Sai ka ce ai kun yi baya ba zani. Ya ce alaikum bi sunnati, ya sunna annabi take shi? Ko shi a zamanin shi ba a san saki ba, ko a zamanin shi ba a saki, ko annabi bai da tsarin yadda ake yin saki ne, da sunnan shi ya fara. To sai kuka aje na annabi. Na biyu sai ce da sunnan khalifofi shiryayyu. To sunnan khalifofi shiryayyu suwaye? Ba Abubakar a ciki? Ya Abubakar ya yi a zamanin shi duka, kuma a zamanin akwai Umar a ciki. A zamanin Annabi akwai wa? Akwai Umar a ciki kuma. Kuma shi ma Umar da haka ya fara. Gangancin mutane ne da ya ga suna yi, shine sai ya masu jan kunni. An gano wannan da kyau ko? To wannan ba daidai ba ne. Shi yasa duk wata fatawa, duk yanda fatawan nan ta kai ta komo, to ana aji ta ne a yi aiki da abin da ya tabbata daga nassi. Yanzu wani hadisi Muslim ya ruwaito shi cewa haka Annabi yake a zamanin shi. To duk wata fatawa da duk wata fahimta, wannan hadisi ya danne shi. An gano wannan da kyau ko? Wannan hadisi ya danne shi. Shi yasa mutane ba sa fahimta, sam sam ba a fahimta addinin Musulunci. Ko in za a karantar, ana barin kowa ya karantar da abin da yake ya fahimta ne. In dai wannan abin ba zai haifar da fitina a cikin al'umma ba, sai a bar shi ya karantar. An gano wannan da kyau ko? Amma daga lokacin da ka ce a'a, za a ware wasu mutane ne da aka yarda su zo su yi magana da sunan addini, to daga ranar za ka tada fitinan da ba za ka iya kashe ta ba. An gano wannan da kyau ko? Don ai addinin Musulunci ba wasan ƙwallo ba ne.
Da cikin mutum 70,000 da ke taruwa a stadium kallon ƙwallo ake ware 11 nan, 11 na ce su kara, duk sauran jama'a na kallon su. Addini ba ƙwallo ba ne. Kuma addinin Musulunci ba wani abu ne irin na ƙwarewa kama ce likitanci ko wani al'amari na masu ilimin kimiyyan zane-zane ko ƙididdiga ko abin da ya kama da haka ce sai wanda ya je aka ba shi lasi daga irin wannan hukumomin sannan yake da daman yayi ba. Ai shi lasin karantar da addini a cikin Ƙur'ani yake. Kun gano wannan da kyau ko? A cikin Ƙur'ani yake. Idan an ce tun shekara 100 kaza aka yi wannan dokan, mu ba mu muka yi ta ba, waɗancan da suka yi su ma sabon Allah suka yi ko su waye, ba daidai ba ne. Wannan magana za mu zo za mu yi ta, ku riƙe ta gam. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ana nema a haifar mu musulmi da fitina ne a tsakaninsu. Yanzu misali, wanda aka ba shi lasisin yin wa'azi sai yana da fahimtar saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. Ya zai da irin mu da muke da fahimtar saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne? Ko uwar shi aka saki zan maida ta saki ɗaya ce. An gano wannan da kyau ko? Ba wani dalilin da zaka ce man wai ai gashi. Kowa a bar shi ya faɗa abin da ya fahimta, kowa ya faɗa. Inda ya tada hankali hukuma ta hukunta shi, shikenan kawai. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Ma ni ina da ra'ayin a zo da dokokin da za su saita mutane a bisa faɗin maganan Allah ma. Don ko zamanin Annabi ba kowa ne yake wa'azi ba, ba kowa ne yake karantarwa ba a zamanin Annabi da sahabbai. Amma yanzu da an mai da duniyan ta zama demokaradiyya ne, to shine nake wannan maganan kawai. Ana fahimtar wannan da kyau, jama'ar Annabi? Yanzu za ka zo ka ji da gwamnati ta shiga matsalan addini a zamanin Ibn Taimiyya, za ka zo ka ji abin da ya faru. Ita gwamnati tana zama uwa ce ga kowa kawai. In ta taking side, to ina gaya muku, har ta gama yin shekaru 100 za ta yi ko, to a cikin fagamniya za ta kare shi. Ku je ku samu sarakunan da suka shiga harkan addini a zamanin Ahmad Dan Hambali akan matsalan halittan Alkur'ani, har yau har magajin gobe tsine masa albarka ake yi. Me yasa? Sun sa kansa abin da ba nasu ba ne, ba harkansu ba ne. Ka gano wannan da kyau? In ka ce za ka sa malamai, malaman na wani site din? In ka ce Izala da ɗariƙa, Izala da ɗariƙa karkasuwansu nawa ne a cikinsu? In ka ce da salafiya, 'yan salafiya karkasuwansu nawa ne? Za ka iya wannan aikin? Kamata ya ce in za a yi wata harka na addini, harkan addini ya fi ƙarfin minista, ya fi ƙarfin wani abu, sai dai a ce shugaban ƙasan addini. An gano wannan da kyau ko? Wanda shi shugaban ƙasan bai da aikin komi sai lura da addini, kuma a riƙa ba shi budget na ninkin ba ninkin kuɗin da Najeriya take samarwa, to shine zai iya. In ko ba haka ba, za a samu matsaloli ne. Amma za mu zo mai bayanin waɗannan abubuwan da izinin Allah. Allah ya taimake mu. To yanzu kun ji wannan matsalar. Yanzu ga wannan hadisi a cikin ina? A cikin Muslim. Kuma gashi a cikin Bulugul Maram. Duka yaran ahalus sunna da ke ko'ina sun iya Bulugul Maram duka. Ba yaran ahalus sunna da bai iya shi ba. In ko bai iya ba, yana nan za a koya mai, zai iya. Sai karanta wannan hadisi, sai a ja samu wani malami ya sha naɗe ya zauna, sai ya ce saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. Sai ce malam ba haka ba ne, gashi a nan. To yaya? Ana fara hayaniya, sai a ce ya yi ma mai lasisi rashin kunya, sai a kama shi a ɗaure. Za ku yi tashar an ilimi kenan. Kun gano wannan da kyau ko? Don ba za ku iya ba. Domin harkan addini ko harka ne kawai na Allah. Shi yasa ita wancan bakar gwamnatin da ta gama, inda ta zauna lafiya, ba ta sa bakinta a harkan addini ba. Na rantse da Allah, da ta sa bakinta a harkan addini, billahi lazi la ilaha illa huwa, a shekara 4n farko za ta rushe, ba inda za ta, duk da zaluncin da suke yi. Allah shi kiyaye. Da bari ku ji ma'anahu.
Ma'anan wannan shine anna talaq alwaqi al'an, saki wanda yake abkuwa a yau, thalathan, wanda yake yin saki uku, kana muqi'an fi ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayo aka fara yin shi ba, tun a zamanin annabi ana yin shi. Saki uku, mutum ya fusata, hankalin shi ya tashi, ya kalli matan shi ce ya sake ta saki uku. Irin wannan ba ana yi yanzu ba. To a zamanin annabi ma da sahabbai ana yi. Ashe ba yau ne aka fara ba ko? To yanzu mu ba mu da ta cewa, sai mu tashi mu da ku da kowane malami ne na fiƙo da malamin hadisi da malamin kowa ma, sai mu tafi gidan annabi, sai mu binciki ya aka yi. Shi kenan kawai sai a zauna lafiya. Shi fa addinin nan ko ba wani harka ne wanda za a ce wai wani bature ne ya kirkiro ko wasu jama'a suka yi tsari ga yadda za a yi shi ba. Sam, ba haka ba ne. Yau a duniya so ake harkan addini ya koma kamar irin tsarin interfaith, ba shi ba ne? Irin wannan masu cewa a haɗa addinai waje ɗaya, shi wannan kalman ma kafirci ne. An gano wannan? Ba ma aikin ba, kalman ma kafirci ce. Mun karanta ta a cikin littafin salasu fata salasa rasa'il. Tana ina fatawa ɗin nan? Kun gano wannan da kyau ku? Fatoyi ne ƙwaya uku wanda lajnatud da'ima ta fitar da waɗannan fatoyin, wanda yanzu misali gashi yanzu wanda suke kan wannan abubuwan, fatawa ne na kwamitin fatawa na duk duniya suka fitar da su. Gashi thalathar fatawa muhimma na me? Lajnatud da'ima lil buhusul ilmiya wal ifta. Kwamitin fatawan duk duniya ne ta ce wannan kafirci ne. An gano wannan da kyau ko? Yawan ga ce musulunci ne, sai mu ce ya aka yi musulunta? An gano wannan? To masu irin waɗannan tunanin cewa suke abubuwan da suka faru a zamanin annabi, to mu aje su mu kalli zamaninmu. Faɗin wannan maganar marar ne. An gano wannan? To a lokacin da wannan abin ya faru, lokacin ne za ka ji kaulasan marasa adadi. In kana jiran inda malamai ne ke faɗa ake zaune lafiya, to yanzu a koma ana faɗa ta hanyar da zaman lafiya ba zai yiwu ba. An gano wannan da kyau ko? Da yawan malamai in aka ce ba ba su lasisin wa'azi ba, sai su koma wa'azin ta hanyar intanet. An gano wannan? Sai kuma su dagula lissafin al'amura. Yanzu ya gashi dokan faɗin albarkacin baki a intanet an ce a majalisa ya kasa yi wa ko? To an samu matsala. Misali kai aka hana ka wa'azi kuma ka cancanta, sai ka buɗe sa ɗinka da kai da ɗalibanka, sai ku riƙa yin karatuttuka ta wannan wajen. Shi kuma za a ce ba bulasi ne, Amerika ta baka. Waɗannan abubuwan ko ya kamata a zauna da waɗanda suka goge ne su faɗi yadda abin yake da kuma illan abin. An taɓa yin shi a da a zamanin baya, an taɓa yi zamanin Ahmad ɗan Hambali, an yi a zamanin Ibn Taimiyya nan an yi. Wani illa ya haifar? Wasu waɗannan malaman ba karatu suka yi ba sam. Za a tattauna wannan matsala insha Allah. Muna da muzakkirori kamar guda 10 da yanzu mun rubuta sun kai shida, wanda za mu zo za mu karanta sun Allah ya yadda. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa sadar khilafati Umar, haka farkon zamanin Sayyidina Umar, irin wannan sakin da ake yi yau, to ana yin shi a waɗannan zamani na annabi da Abubakar da Umar. Kuma duk in an yi irin wannan sakin ana mai da shi wahida, saki ɗaya ne. To shi kenan dan mutum yanzu ya faɗa laifi yayi? Ba laifi yayi ba. Mala ya ce ƙalal Hafiz fil fatihi, Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari ya ce wa minal ƙa'ili na bi taharimi wal luzumi man ƙala. Yanzu bari ka ci, yan tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa ya practicing addinin da ya yarda da shi. Yanzu kotunan da muke da su a nan Najeriya, ko in ce arewacin Najeriya, kotunan addinin musulunci kotunan malikiya ne. Yanzu idan ka yi saki uku a kalma ɗaya, ka je kotun malikiya, za su zartar maka da saki uku ne. To ni yanzu in na je, ni ɗan salafiya ne.
Wannan fatawan ban yadda da ita ba, saban Allah ce. Da yanzu tsarin mulkin Najeriya ya tauye ma haƙƙina kenan koko? To yanzu ana da buƙatan yadda ake da kotunan malikiya sai an yi kotunan salafiya kuma. An gano wannan? Ko kuma an dinga rigima kenan a ina? A kotu da lauyoyi kuwa. To irin wannan takura al'umma da za a yi, to zai haifar da mugun ta'addanci kuma. An gano wannan da kyau ko? Illan shi kenan. Kana matsa mutum a duniyan addini, zai yunkuro ta'addanci ne, zai ga bai da mafita sai wannan. Shi yasa idan za a yi wani abu da sunan addini, ana zama da ɓangarorin ne, ba zaɓa zaɓowa ake waɗanda suke da ra'ayin ma zuwa da su ba, kowa za ce zuwa faɗi. An gane wannan da kyau ko? Wani zai ce ai manyan malamai za su iya faɗin abin da za su wadatar, ƙarshen da babban malamin bai fahimci abin da ƙaramin ya fahimta ba. An gane wannan da kyau ko? Za ka zo kana bayani, ɗanka da ya je islamiyya ya dawo ya fahimci abin da kai baka fahimta ba. Ga Annabi Suleiman da Annabi Dawud, ya ce fafahamnaha Suleiman. Abin ba shekaru ba ne, ba girma ba ne, sai dai akwai gogewa, ba mu Musa wannan, akwai daɗewa ana yi da yin karatun da yawa, ba ma musawa, amma kuma Allah yana yin baiwan shi a inda ya so. To shine Ibn Hajar yake cewa min alqa'ilina bit tahrim wal luzum, waɗanda suke cewa idan mutum ya saki matan shi saki uku a kalma ɗaya, to matan ta haramta, kuma sakin uku sun lazimce shi, saki uku ne hatta tankiha zaujan ghairahu. Man qala idza tallaqa thalathatan thalathan majmu'a waqad wahida, da kuma wanda suke cewa idan mutum ya saki matan shi saki uku a kalma ɗaya, to sakin ɗaya ne. Kaga yana son ya tattauna maganan duka ko? Mala ya ce wa huwa qawlu Muhammad bin Ishaq. Masu cewa saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, to wannan fatawa na Muhammad ɗan Ishaq ne, muhtajjan bi hadisi Rukana. Ya kafa hujja da hadisin Rukana da malamai suka ce bai inganta ba. Shi hadisin Rukana shine na 1107. Ya ce an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qal tallaqa Abu Rukana Ummu Rukana. Abu Rukana ne ya saki Ummu Rukana. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce rajim ra'ataka, ka je ka mai da matanka. Faƙala ya ce inni tallaqtuha thalathan, ya ce ai saki uku ne mata. Ƙala sai ya ce kada alimtu, na sani, raji'iha, ka maida ta. Shine ce ya kaba hujja da hadisin Rukana ne. Mun gano wannan da kyau ko? Wa fi lafzin li Ahmada tallaqa Abu Rukana imra'atahu fi majlisin wahidin thalathan. A wani ruwaya na Imam Ahmad cewa Abu Rukana ya saki matan shi saki uku a lokaci ɗaya. Fahazina alaiha, sai kuma ya shiga damuwa don me ya sake ta. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce fa innaha wahida, ai saki ɗaya ne. Wa fi isnadihi ma Ibnu Ishaq. Mala ya ce a cikin isnadin akwai Ibnu Ishaq, wa fihi maqal, malamai sun yi magana a kan shi. An gano wannan da kyau ko? To kun ji ruwayan da mala ya ce ya kafa hujja bi hadisu Rukana. Wa hazal hadis, Hamid al-Fiqi ya ce kun ga wannan hadisi na Rukana nassun fil mas'ala, nassi ne akan wannan matsala cewa saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. La yaqbalu ta'wil, ba wanda ya isa iya ma wannan hadisi tawili. Alladhi fi ghairihi min riwayat, wanda akwai ruwayoyi da yawa da suke nuna saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, wanda za a iya yi ma waɗancan ruwayoyi tawili. Amma wannan ya ce na fasan saki uku kai mata amma mai data. Akwai wani tawili da za ka yi ne? Ya ce ɗaya ne. Kuma ga wannan hadisi na Muslim na Ibn Abbas, Yace saki uku a zamanin Annabi a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Haka a zamanin Abubakar, haka farkon zamanin Sayyidina Umar ma haka ake yi. Mala ya ce wa hazal mazhab, wannan mazhabi da wannan fahimta da wannan fatawa da ke nuni akan saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, manqulun an Ali, fatawa ne wanda aka samo ta daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, wa Ibn Mas'ud da Abdullahi dan Mas'ud, wa Abdurrahman ibn Auf da Abdurrahman dan Auf, wa Zubair ibn al-Awwam. Ba sun da mala ya kawo mana nan ba. Wa naqalahu Ibn al-Munzir, Abubakar Ibn al-Munzir ya ba da labarin wannan fatawa, ya ce an ashabi Ibn Abbasin, dukkanin almajiran Ibn Abbas iyakan fahimtar su kenan, saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Ka Ata, kamar Malam Ata'u, wa Tawus, wa Amr bin Dinarin. Duk waɗannan fahimtar su, idan mutum ya saki matan ya saki uku a kalma ɗaya, to saki ɗaya ne. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce fa hadha khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kun ga wannan khalifan Annabi ne. Was sahabatu kulluhum ma'ahu, haka dukkanin sahabbai da ke tare da shi fi asrihi, a zamanin shi, wa thalatha sinina min asri Umar, haka shekaru 3 na farkon zamanin Umar, ala hazal mazhab, duka ana kan mazhabin saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Falau addahum ad, da mai ƙididdiga zai biya ƙididdige sahabban da ke da wannan fahimta, bi asma'ihim, sunayensu, wahidan wahidan, ɗaya bayan ɗaya, annahum kanu yarawna thalatha wahida, waɗanda suke da fahimtar saki uku saki ɗaya ne, lawajadahum yaziduna ala alfi qata'an, zai ga sun fi sahabbai 1000 kai tsaye. An gano wannan da kyau kuwa? Ce za ka bi ƙididdiga sahabi bayan sahabi wanda yake da fahimtar saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, ya ce sun fi 1000. Mala ce kama zakara Yunus bin Bakar an Ibn Ishaq, kamar yadda Yunus dan Bakar ya faɗi daga Ibn Ishaq. Wa kullu sahabi min ladun khalifati Siddiq, dukkanin sahabbai tun daga zamanin Abubakar ila thalasa sinina min khilafati Umar, har zuwa shekara 3 na khalifancin Umar, kana ala anna thalas wahida, suna da fahimtar saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Wa hadha ijma, kun ga wannan ijma'i athbatu wa asah. Ka san akwai masu cewa ai an yi ijma'i a zamanin Sayyidina Umar, to ijma'in zamanin Abubakar yana ina? Ijma'in na Annabi shi kuma yana ina? An gano wannan? Shine malai yake cewa in ma an ce an yi ijma'i a can, to ijma'in zamanin Annabi da zamanin Abubakar, to wannan ijma'in ya fi tabbata mimma yadda ihi taraful akhar, irin akan ijma'in da ɗaya ɓangaren da ke cewa saki uku a kalma ɗaya saki uku ne suke da'awa. Annal ijma' in aqada min ahad Umar, wai ijma'i ya kullu a zamanin Umar ilal an, har zuwa yau, ala wuqu'i thalathan, cewa in aka yi saki uku a kalma ɗaya ya zama saki uku. Fa inna la yazalu fi kulli asrin, mala ya ce ai ba zai gushe ba kowane zamani, min al'imma, ba za a gushe ba ana samun jagororin addini, wal ulama, da malaman musulunci, man yufti bi wuqu'i thalath wahida, waɗanda za su tsaye suna ba da fatawa akan cewa idan aka yi saki uku a kalma ɗaya to saki ɗaya ne. Ba ga shi ana faɗi ba, wannan maganin shekara nawa da yinta, amma ga shi yanzu muna faɗin saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, saboda ga shi a zamanin Annabi. Mu kuma ba roma da cewa wai ai su wane sun fahimci kaza, Allah ya ba su lada. An gane? Wanda ya ce to Imam Malik fa, Maliku ya riga ya gama magana, ya ce idza sahal hadithu fa huwa mazhabi, idan hadisi ya inganta wannan nima shine mazhabi na. An gane wannan? Shi ma Imam Malik yanzu fatawan shi shine saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne a ƙarƙashin wannan fatawan, sai dai a san da yake raye yana ganin saki uku ne. Ila bai san wannan hadisin ba ne.
Wani zai ce kamar Maluku, eh mana. An gano wannan da kyau ko? Karatun duniya duka ya sani. Ga annabi an tambaye shi ilimi ma ya ce bai sani ba. An tambaye mala'iku ma, mala'ika Jibril na cikinsu, sun ce ba su sani ba. Balantana wani kuma. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Shi yasa in ka san yadda ake girmama hadisin annabi ko, ba za ka yi ka sa kanka cikin rikici da hadisi ba. In ka sa kanka kowa cikin rikici da hadisi, za ka sha mamaki. Allah ya taimake mu. To kun ji wannan bayani a taƙaice ko? To ka ɗauka wannan ba mu ce komi ba. A lokacin da za mu dira fagen da za mu yi wannan magana dangane da abin da ya shafi hukuncin saki uku a kalma ɗaya, to lokacin ne za ka ji ƙosassun bayanai da har kunninka sai ya saba da jin shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kuma sa abin mamaki, wannan matsalan akwai wanda suke ganganci da yawa, sun yi saki uku a kalma ɗaya. Duk wanda ya zo gabana mai da auren nake kawai. Ko an je kotu alkali ya sa hannu ya kashe aure, zan dawo da auren. An gano wannan da kyau ko? In dai sun yadda kawai aure ne, ku koma ku yi auren ku, ba wani ga dalilai. Wancan ya kafa hujja da abin da yake kuskure ne, ba daidai ba ne sam. Ina fatan mun gane. Ibn Taymiyya cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa idan mutum ya saki uku a kalma ɗaya kuma ya ji waɗannan nassoshi ya nadama ya dawo da matan shi, aka ce ba za ta dawo ba har ta je ta auri wani miji na daban, to wannan aure da aka yi na biyu zina ne, ‘ya'yan da ta haifa ‘ya'yan shegu ne duka. Kaga da ku sani ba ƙaramin magana ba ce, magana ne babba mai ƙarfin gaske. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To yanzu kaga mu muna da wannan fahimtar, kuma wata fahimta ne wanda ba za a iya cire mana ita ba sai da dalili. Mu wasu irin angwayen sauƙi ne mu. In ka zo mana da dalili tabbatacce da ya inganta daga annabi ko, ba mu da matsala, mu za mu aje namu kawai mu bi naka. Mu ba kai muka bi ba, dalili muka bi kawai. An gane wannan? Don ba mu da tunanin wai in an kawo mana dalili mun bi wai mu mun faɗi ne. Ai duk sanda kake kan kuskure aka zo da dalili ka bi dalili, ɗaukaka kai ai. Ai kana kan kuskure ne a zo ma da dalili ka aje dalilin ka bi kuskurenka, shine ka ɓata kuma kai ƙasa. Allah shi kyauta. Hadisi na 1106. Na bibita Bulugul Maram ne, wanda shi gidan kowa akwai. In ma babu a gidan kan, ka tambayi malaminka da ke ce maka saki uku a uku kalma uku, saki uku a kalma ɗaya saki uku ne, yana da shi. A ɗauko a biya. Mun gano wannan da kyau ko? Akwai irin wannan auren da na taɓa mayarwa, sai aka je aka tambayi wani ɗan malami a Jos, sai ce a yana nan da wani littafi wanda ba kowa ya san shi ba, ya ce saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. Na ce ba matsala, ya zo da littafin za mu karanta za mu gani. Ce a shi ba zai iya zuwa Zariya ba. Na ce ni zan zo Jos ɗin. Ƙarin ilimi ne nan da Jos. Ko ina ya ce ko jirgi za a hau, Allah maɗaukin sarki ya sa muna da ƙarfin da za mu iya hawan shi, sai mu hau mu je mu gani mu dawo. Ba ilimi ba ne? Ilimi na tsada ne? In ka ce ilimi ya yi tsada, ka taya jahilci. Shi nawa yake? Nawa farashin jahilci? Da ya ji zan zo sai ce ai ya ba da aron littafin. Wannan da ke ku. To ya sunan littafin? Ya ce ya manta. Ce to a kira wanda aka ba aron littafin ya faɗi sunan littafin a gaya mana sai mu nema. Sai ce wayan wancan ta ɓata. Na ce to ya tabbata kai ma ka ɓata. Amma Hamudu bin Labid radiyallahu anhu qala ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an rajulin. An ba annabi labari ne na wani mutumin da ɗallaka mar'atahu thalath, ya saki matan ya saki uku, thalatha tataliqatin jami'an, saki uku a tare lokaci ɗaya. Sai a gaya ma annabi. Faƙama gaduban, annabi ya taya cikin fushi, sun maƙala, sannan ya ce ayul abu bi kitabillah, yanzu kuma za a koma ana wasa da littafin Allah ne, wa ana baina azhurikum, Ni ina tsakaninku? Hatta kama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah, ala aqtuluhu, wannan da yake wasa da littafin Allah ba na kashe shi ba? Rawahun Nasa'i wa ruwatuhu mawsuqun. Kun gane wannan da ke ko? Sayyidina Umar ne. Sayyidina Umar bai taba kashe kowa ba, dan annabi bai taba bashi izini ba. Ka san kowa na da zafi. An gane wannan da kyau ko? Shi kuma annabi ai bai yadda a bugi musulmi ba ma, ballantana a zubar da jinin shi, ballantana ya kai ga kisa. No, bai yadda da wannan ba. Kaga ba zai ba da wannan fatawan ba. An fahimci wannan da kyau ko? Daga abin da yake mu'amala na zamantakewa, sai ka ɗauki mu'amala na zamantakewa ya zama da zafi har ya kai ka ga zagi da cin mutunci da wulaƙanta musulmi. Ba ka san darajar musulmi ba. Allah shi kyauta. Qawluhu ayul abu bi kitabillah, a cikin hadisin annabi ya ce yanzu ana wasa da littafin Allah. Ce rawahu Daraqutni aidan an Ali. Daraqutni ya ruwaito daga Sayyidina Ali. Wal murad bihi qawluhu ta'ala, abin da annabi yake nufi da littafin Allah shine inda Allah cikin Alkur'ani ya ce at-talaqu marratan, saki ana yi ɗaya bayan ɗaya ne, ba a yin saki biyu lokaci ɗaya, ba a yin saki uku lokaci ɗaya. Shi saki ana yin shi ɗaya bayan ɗaya ne, daki daki, dalla dalla, haka ake yin shi. In kuma aka yi ɗaya sai a ƙaime a samu komi nan. Dama shi saki yana gyara ɓanna ne. An gane wannan da kyau? Shi ba fa ana yin sakin aure ne domin wanda ya sakin ya koma ya ce na saki shegiya bari in huta ba. Ba shine ma'anan saki ba. In kai saki da irin wannan ma'anar, sai Allah ya saka ka cikin nadaman da wallahi ƙarshen rayuwanka sai ka kuntata. Ita kuma mace ba so take ta sa bala'i ta sake ta don ta more ta kashe aure ba. Duk matan ta sa hannu ta kashe aure a haka, zai wahala ta ƙarashe rayuwanta ba cikin takaici ba. Shine kashi sai zaka jance duk wanda ya sake sai nadama. Shi saki ana yin shi ne don ya maganin wata illa. An gano wannan da kyau ku? Amma idan saki ya zama ba zai maganin illa da ake gudu ba, to ya zama wasa da littafin Allah. Makaga annabi ya yi fushi da masu wannan aikin. Kana tsammanin annabi zai yi fushi da kai ne kawai shi kenan ka miƙe kafa ka rayu ba tare da ka shiga cikin kunci da wahala ba? Kai ka san ƙaryanka ma ta sha ƙarya. Isa duk mai hankali ya taka tsantsan. Duk wanda zai aure, kafin ya je ya binciki nawa ake saida tiyan shinkafa, ya je a mai bayani dangane da babin saki, don kar ya ɗauka wai al'amarin saki al'amari ne kawai da aka ba 'yan takifi kowane takadari ya miƙe kafa ya abin da ya so. Addini ba abun wasa ba ne. In ka ɗauke shi abun wasa, in Allah ya cafe ka za ka sani. Mahala ya ce karanta aya ta 229 zuwa ta 231 a cikin Alkur'ani. Za mu zo mu karanta waɗannan ayoyi a lokacin wancan karatu, mu ji fassarar da malamai suka yi masu. Min Suratul Baqara, Mahala ya ce ayoyin suna cikin Suratul Baqara ne. Fa inna Allaha ya ƙolo, Allah maɗaukin sarki yana cewa at-tataliqul ma'adhunu fihi, saki wanda aka ba da izini a yi, ma'adhunu fihi lakum, wanda aka yi da kukuye shi, huwa tataliqatun ba'da tatliqa, shine saki bayan saki, ba a cura saki uku a kalma ɗaya ba. Walam yarid, mala ya ce bai nufin bilmarrataini a tasniya da ya ce a talaku marrataini, ba yana nufin saki biyu ba ne. Ga kaulihi, kamar faɗin Allah ne da ya ce sun marji basara karrataini, ay karratun ba da karra. Wa kadhalika qawluhu fi awwal suratul talaq, haka faɗin Allah farkon suratul talaq da ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake sa tsakankanin idda. In aka yi wannan sakin ta idda, aka daidaita, aka dawo da ita, to sai a ƙara wani nabi in an samu matsala kuma. Haka Allah ya ce a yi, ba inda aka ce cure ka watsa lokaci ɗaya. Ila ƙaulihi, har zuwa inda Allah ya ce wa man ya ta'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare haddodin Allah, faqad zalama nafsa, Hakika wannan ya zalunci kanshi. La tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. To me ya sanar da kai Allah kuma zai gyara wani al'amari kyakkyawa? In har kai ma abincin kwan makauniya kai a lokaci ɗaya, kuma ya za ka yi kai gyara wancan al'amarin da Allah yake ishara a kai, ka rasa kenan. Isa shari'a ba ta yadda da irin waɗannan abubuwan ba. Za ga waɗanda suka fi kowa shiga ƙuncin rayuwa su ne waɗanda suke bin son zuciyarsu ba shari'a ba. Don da za a gan shi hankalin shi kwance a natse, bai da wata damuwa a ran shi ko, za a ga mabiyin shari'a ne. Allah ya taimake mu. To shine sai mala yake cewa fal hikmatu fit tafriqi ma ashara ilayhi fi qawlihi. Hikiman da take cikin rarraba sakin kar a yi shi a lokaci ɗaya shine faɗin da Allah ya ce la'allallaha yuhdithu ba'da zalika amran. Ay yanqalibu qalbu zawj. Ƙarshe Allah zai juya zuciyar miji min al-bughdi ila al-mahabba war ragaba, daga ƙiyayyen da yake ma matan da ya sa ya sake ta, kuma ya koma yana son zama da ita kuma yana son ta. Hikiman Allah kenan kawai. Idan ya zama wannan ba wannan hikiman ko, to ba saki ba shi. Allah ya taimake mu. Mala ya ce fata haƙaƙa hina izin hikimatu zawaj. To a nan ne sai hikiman aure ya tabbata. Dama mai ke sa ya aure? Almahabbatu war ragaba. Haka? To idan ya zama saki ba zai dawo da wannan mahabba da ragaba ba, to bai zama saki ba, kuma bai zama tsarin zamantakewa na ƙwarai ba. Shi ana yin saki ne don ya dawo da almahabba da arragaba da ta gudu, sai saki ya je kamo ta sai ya dawo da ita kai tsaye inda take. Allati hiya almawadda warrahama bainahuma, shine soyayya da tausayi wanda yake tsakanin ma'aurata. Mala ya ce wa talaqu ma shuri'a illa ilajan li izalati ma asahu ya hasilu min mun ghasli hadhihi mawadda. Mala yake cewa shi saki an shar'anta shi ne don ya zama magani da zai warkar da raunin da zamantakewan yau da kullun yema aure, domin ya kankare wancan bala'i, domin ya dawo da soyayya sabuwa ful. Sai ce lali shahawatu sufaha, ba ana yin saki ne saboda sha'awan wawaye ba. Duk mutumin da ya saki matan shi kawai ba don wannan manufa na Alkur'ani ba, to wawa ne. Duk matan da ta ce ita a sake ta ta gaji domin kawai rayuwar duniya ne da kullum, to wawo ya ce. Alladhina la yar'auna hurmatu ma akhadha alaihim min zawjatihim min al-mithaq al-ghalidh bin nikah, su ne waɗanda ba sa kiyaye alfarma na aure, alfarma na alkawarin da aka yi na zamantakewa da kyautatawa wajen yi ma Alkur'ani da hadisi biyayya. Kawai suna rayuwa ne da ka rayuwa irin na dabbobi. Su ne kawai da suka ɗauki saki abin wasa. An gane wannan da kyau ko? Su mai da saki kawai abin wasa, ba san martaban Alkur'ani ba, ba san martaban Allah ba. Shi sa da yawan mutane za ka gansu a rayuwa suna cikin wahala da kunci a ƙarshen rayuwarsu, ka kasa gane me ya saka cikin wannan matsalar. Allah yanka bibiya akwai irin waɗannan taka alfarman Ƙur'ani so ɗaya da wani ya taɓa yi, kuma shi ya ci moriyan abin tintintintini ya manta. To sai Allah maɗaukin sarki ya mai darar mikiya, a yi a yi a fitar da shi cikin wannan damuwan ya kasa fita, a rasa yadda za a yi. Ka yi karo da koshin jirgi, za ka iya ɗaukewa ne? Niƙe ka jirgi zai yi ai. Yasa kun ga waɗannan abubuwan da mutane suke yi, su ji tsoron Allah su tuba su bari. Wannan kwata-kwata ba daidai ba ne. Aboki zai zo ya samu aboki yana ba shi labari akan matsalolin da yake fuskanta dangane da iyalin shi. Kawai saboda shi abokin wawa ne, kawai zai ce dala ka sake ta, Allah ya maka arziki, wani nisa'u siwa haka siratun, ai ga mata da yawa a gari ka je ka nema, dan me ya taɓa ta? Shi wawa ne ka tambaya, kai kuma ka ɗauki wannan zigan nashi kai aiwatar, kai ma wawa ne. An gane wannan da kyau ko? Kai ma wawa ne, baka san me kake yi ba. Saki aure ba abun wasa ba ne.
Duk wanda ya karo da al'amarin aure ko, wallahi ƙarshen rayuwar shi sai Allah ya saka shi a cikin fitina. Ya kamata ka san wannan. Shi yasa ana haƙuri ne kawai a zamantakewan aure. Ba wani wanda ya isa ya ce wai yana zaune da matan shi a gidan auren shi 100%. Kowa ya ƙarya yake yi. Kafa Annabi Ayyuba iya riƙa mace ce, kalle da matan shi ta fanɗari. Kafa Annabi Nuhu iya riƙe mata ne, jiyan da matan shi ta fanɗari. Eh, ka kai Annabi Ayyuba ne wanda ya ce zai ma matan shi bulala duk da biyayyen da ta yi mashi? Ka kai annabi iya riƙe aure ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka saukar da ayoyi cikin Alkur'ani, cikin sotul talaki da cikin sotul ahazabi na rigingimu da fitintinin aure a gidan manzan Allah? An gano wannan da kyau ku? Kaji mutum yana cewa ni tun da nake ban taba samun matsala da matata ba. Ai kowa ma in yi bar matan shi kaman godiya irin taka, ai ba za a samu matsala ba ai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ka taba ganin mutum yana samun matsala da dadaro ne? Ba kowa yana nashi waje ba ne? Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Kawai mutane ku zo kuna faɗin maganganu ba ku san me kuke yi ba. Jahili ya riƙa faɗin maganganu. Shi yasa in kai ba wawa ba ne, bai kamata duk in ka samu matsala da iyalinka kawai sai ka riƙa zuwa kana ba abokai labari, kana kai ƙara, kana kai kuka ba. Ba a haka. Wawu ya take haka, inda ya zuwa ta rinka faɗin ai kaza, wane ne gidansu ba kes? Da mata annabi suka kunno mai matsala, sai da Allah maɗaukin sarki ya ce zai shiga ciki, mala'iku ma za su yi zuga, Abubakar da Umar ma za su ɗibi zugan sahabbai saboda mata biyu fa. An gano wannan da kyau ko? Wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Duk wannan ba za a shiga wannan zugan ne saboda ana neman a kawo agajin taushe fitina da rikici da rashin jituwa da ya faru a gidan manzan Allah don a samu zamantakewa kyakkyawa. Duk an bar wannan abubuwan ne suna faruwa don mu iya zaman lafiya a gidajenmu. In irin wannan abin na rayuwa ya taso, sai mu koyi ya manzan Allah ya yi. An gano wannan da kyau ko? Ya yi. Shi yasa gwargwadon girman imaninka, gwargwadon jarraba ka da Allah zai yi. Gwargwadon raunin imaninka, gwargwadon samun laushi a rayuwar duniya da za ka yi. Mun gano wannan da kyau ko? Izmul bala ma izmul jaza. Girman bala'in da zai same ka yana da alaka da girman ladan da za a baka ne ai. Hadisi annabi ya ce bala'i ba zai gushe ba yana saukar ma mumini a dukiyan shi da iyalan shi, a karan kan shi da ababen shi, har sai ya sadu da Allah ranar kiyama bai da zunubi ko ɗaya. An gama kankare mai zunubi duka. Shi za ka ga shi goro yana da matsala, bai da inda za a yi mai kankarin zunubi sai ya ce astaghfirullah. In bai faɗi wannan ba, zunubin na nan. An gano wannan da kyau ku? Amma shi mai mata, Allah maɗaukin sarki yana mai kankara iri-iri, mataki-mataki, lokaci bayan lokaci. Allah maɗaukin sarki ka tsare mana imanin mu. Nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.